Allah Ubangiji ya yafe mana, ya ji tausayin mu, ya malikin mulki, ya zulal wal ikram. Allah ya sa mu canza halayyar mu. Allah ya sa wannan gurbin zama ya zama mana sanadin gyara halayyar mu. Abinda muka yi, Allah ya yafe mana, ya taimake mu wajen tuba wa Rabbul Izzati. A lokacin idan aka zo aka zare miki rai, za a tafi a je a kai ki kabari. Idan an zo kai ki kabari, shi kabari yana magana da mamaci. Ba shi da AC, ba shi da fanka, ba mattress, ba gado, babu pillow. Abin da kika zo da shi, shi za ki je wannan kabarin da shi da kafan ki. Ke kika zo da shi. Kina zuwa wannan yanayin, sai a zo, me zai faru? Sai kabari zai matse ki. Babu mahallukin da kabari ba zai matse ba, babu shi, ba yi shi ba. A ƙarƙarin ki na dama da a ƙarƙarin ki na hagu aka za su haɗu su mannu, su yi level a cikin kabari. Idan suka mannu suka yi level a cikin kabari, sa'annan za a Munkar da Nakir za su ɗago daga ƙasan ƙasa, za su zuwa da gudun faffalaki. Last person ɗin da zai bar wannan wurin, last person ɗin da zai bar wannan wurin, kafan shi na juyawa, Munkar da Nakir suna zuwa. A zuwa miki duk tambayoyi. Dama saboda wasa da sallah ba za ki iya amsawa ba. Sai a ɗebo garwashin wutan jahannama a shimfiɗa a ƙasa, kuma a cinna wa kabarin wuta. Kuma ku sani, a zaune za a yi tambaya. Ga yadda kabari take a kuntace. Idan aka kunna wa kabarin wuta yana ci dare da rana, za a turo wata macijiya. Wannan macijiyan sunanta Shajja'ul Aqrau, gwana wajen harbi. Idanta an yi su ne daga jahannama. Tana da yatsu faracina saɓanin macijiyan duniya. Kowane farcen ta ɗaya kamar fitowar alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Misali, idan ta zo za ta yi magana da mamaci kamar da tsawa, za ta ce, "Suna na Shajja'ul Aqrau, an aiko ni ne wulaƙanta ki kamar yadda kike wulaƙanta sallan azhar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa asuba." Kowanne za ta yi amfani da guduma tana nana mutu ta shiga ƙasan ƙasa. Haka za ta yi ta yi har ranar gobe kiyama. Idan an zo za a yi busa, za a fita kamar shinge. Hadisai da dama sun nuna cewa za a yi tashin kiyama a Falasɗin ɗin da kuka gana fada. Wannan Falasɗin ɗin da ake fada, wannan ya nuna mana wannan masifa alamu ne na tashin kiyama. Wallahi billahi mu yi ɗamara. Abin da ya kamata ki yi na daidaita tsakaninki da Ubangiji tun ido na ganin ido, bayar Allah mu yi. Za a zo idan aka yi busa, ke mai wasa da sallah ba za ki fita ba. Haka za a riƙa fita, ana fita tun daga zamanin Annabi Adam har zamanin fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana taku, kina jin shif shif, ana tafiya. Idan aka zo, mai wasa da sallah ba za ki iya fita ba. Za a wurga chain a cikin kabari, sai ya shiga ta baki ya fito ta dubura. Haka za a ja mutum a fuska, ana ja yana tafiya, ana ja yana tafiya, rib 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 rib, ana tafiya har a je. Za a je yanzu misali rana, malamai suna cewa misalin rana yanzu, tsawon rana da yake buga mun nan, muke zufa, muke waye, muke fama da fifita da fanka da AC, an ce tsakaninmu da rana kilomita ce miliyan 135. Kilomita ce miliyan 135. Za a sauko da rana kamu ɗaya, za a yi tsayuwa akan babban yatsa, za a tsaya kwana shekaru 40. Za a tsaya kan babban yatsanmu na kafa shekaru 40. Ana nan, azaba ta yi azaba, ana tsaye. A lokacin ne za a fara neman waye ma zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya je ma ya ce ai ko da menene ma zai faru, saboda tsayuwar ta yi tsayuwar. A lokacin a ce a je wurin Annabi Adam, ya ce bai isa ba, yayi laifi kaza. Wannan annabin ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai a ce wannan aiki sai dai annabi fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma har yau bai san ma kirarin da zai wa Allah ba. Sai a lokacin Allah zai sanya masa kirarin da zai masa. Sai wa Allah kirari. Bayan yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah kirari, a wannan lokacin shikenan za a zo a yi hisabi. Idan aka yi, kowa zai karɓa. A lokacin kin san where you belong. In aka zo, mu sani cewa za a ɗauko jahannama a kawo ta. Wannan rana ne, rana ne ta tashin hankali, rana ne ta tashin hankali, ba rana bane ta wasa. Yanzu idan muka duba, muna kuka, muna jin baƙin ciki abin da yake faruwa a Palestine. Mu duba mu gani, an yi Boko Haram, ana kidnapping, ana bandits, masifa ne. Wallahi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu gyara, kuma ba zai gyaru ba sai daga ƴaƴan da muka haifa. A wani lokacin za a yi hisabi, za a rubuta wa mutum a goshin shi wanda Allah ke fitar da shi, a kuma ba shi takardarsa, sai kuma kama hanyar jahannama. Wa iyazu billah.
Ya kamata mu sani, ƴaƴan iyaye sun haife mu. Yau mu yi ƙoƙari, ko waƙafi, ko ki yi ƙoƙari ki nema wani abin da zaki musu sadakatin jariya. Zama mutumin kirki da zaki, matar kirki, yarinyar kirki kika zama, wallahi sadakatin jariya ne wa iyayenki, domin za a bijiro musu da ke kin yi halayyan kirki, ba irin wannan immorality, indecency da zaki yi a makaranta ba. No, don't do that. Iyayen nan da suka haife ki, kina son ki tsira su tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana idan mutum ya kwanta ya mutu, ayyuka uku ne suke bibiyarsa: sadakatin jariya, ko ilimin yantafa'u bihi, ko ya ce a sadaka a menene, a waladin saliha yad'u lahu. Haka ne ko? Yace mutum idan ya kwanta ya mutu, abubuwan da suke bibiyarsa sadakatin jariya da yi. Sadakatin jariya ko ba wai da kuɗi kawai ake yi ba. Ko wannan ilimin da kike da shi yau, kika samu ƙawarki tana ba daidai ba, kika ɗauki da'awa a cikin makaranta, kika je kika same ta, "Sister, wannan kayan da kike sa bai dace ba." Daga kan malaman har duk kowa kika ce zaki wannan, ita ma sadakatun jariya ce. Muna gane? Kuma wallahi zai biki in Allah ya taimaka ta gyaru, kina da commission a kai. Muna ganewa? Kina da commission a kai. Kina tashi a wannan wurin, kin ga tana yin ba daidai ba, ko Allah zo lokacin sallah mu je mu yi sallah, ta gyara sallah saboda ke. A na ga kaman kina fatiha ba daidai ba ne, zo a yi magana da usulubi mai daɗi. Bari Allah ki zo ga yadda ake sallah da magana da daɗi, ki koya mata. Muna gane wannan? Aka zo kina wannan, tana sanya sutura, kika fahimci cewa ba za ta sa hijabi ba. Ran da kika yi resuming, siyo hijabi sadakatin jariya 10, 20, zo da shi makaranta. Eh, Sister Bose, ranar ne kawai da nake tafiya Allah sai na ga wannan hijabi kamar zai gwada mu gani. Ko sallah take da shi, kin samu lada. Haka ne? Kaddara ta fara sawa, ta zo ta kuwa, baki samu lada ba? A nan hannu ba ɗaya ba ne, akwai wanda suka fi kowa. Za ki iya siyo takardu azkarai ki kawo, ki ba da sadakan azkar. In an je MSS meeting, a tashi a koya azkar, tunda banda karatun Qur'ani, azkarai, ambatan Allah, wallahi ba za mu tsira da wannan masifa da muka shiga ba. Allah da ta'ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ashe ba da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa ba? Wannan ya kamata mu yi. Muna ganewa? Wannan sai aka ce ko kuma ɗa na ƙwarai wanda yake wa iyayensa addu'a. Idan kika zama mai shaye-shaye, kika zama yar iska a titi, kika zama lalatacciya, dan girma Allah, ta ya zaki samu nutsuwa ki wa iyayenki addu'a? Idan ba kya sallah, ta ya zaki samu nutsuwa ki wa iyayenki addu'a? Malaman nan mu duba mu gani, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu. Ba wanda ya isa ya biya malami sai Allah. Allah ya biya su da abin da ba za mu iya biyan su ba ranar gobe kiyama. Ubangiji rama ya biya su yadda ba ma zato. Amma mutumin da zai karantar da ke ki zama mutuniyar kirki, ya baki ilimin da za ki zama abin da zai amfana da ke a rayuwa, ai ya ci jinjina wallahi. Ko a addu'a za ku riƙa musu addu'a. Sannan wayanda suka lalace a cikin campusin, wayanda suka lalace, mu sa su a cikin addu'a. Ya Allah, kana ganin wacce da wacce da wacce, kira sunansu a cikin sallolinki na dare, kira sunansu, ga yawa Allah, Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su. Yin wannan addu'a, ke ma Allah zai tsare ki, ya tsare imaninki. Na ga wani yana shaye-shaye, Allah Ubangiji ka tsare shi, ka tsare imaninsa. Ya Allah ka shiryar da shi. Wacce tana biye biyan maza, Allah ya shiryar da ita. Tana sa sutura da ba daidai ba, Allah ya shiryar da ita. Idan kuma aka kira ku don a muku nasiha, kar ki ce kin fi ƙarfin nasiha. Wallahi babu wanda ya fi ƙarfin nasiha. Muna ganewa? Mu zama to masu wa juna nasiha a makarantar da mu ne iyaye, mu ne baba, mu ne mama, mu ne yayu, mu ne kanne, mu ne kowa. Ba mu san me za mu iya kai mu aljanna ba. Mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alun lima yurid. Ina amfani da wannan dama godiya ga hukumar wannan makaranta da kuka yi tunani na zama ɗaya daga cikin wanda kuka ga za ku iya gayyata na zuwa wannan makaranta, ba don na isa ba, ba don na iya ba, ba don ina da ilimi ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abin da na faɗa daidai, mu yi tarayya da ni da ku gaba ɗaya a cikin ladan. Wanda ne kuskure, ajizanci ne na ɗan adam da kuma ƙarancin ilimi, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mun. Ina roƙon Allah subhanahu wataala kuma tawassuli da wannan zama, Allah ya muku albarka, ya shiryar da ku, ya ganar da ku. Allah Ubangiji ya saka wa iyayenku da alkhairi da mazajenku, ƴan uwanku, guidance ɗinku da suka yi tunanin su kawo ku neman ilimi. Allah ya sa ilimin zai mana amfani. Allah ya sa ilimin wanda za a alfahari da shi ne. Wanda ba su da aure a cikin ku, Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure na gari. Wanda auren su ya mutu, Allah Ubangiji ya musanya musu da musu alkhairi. Allah Ubangiji ya sa Wannan makaranta ya zame mana hanyar tsira duniya da lahira.